A gurguje, yau Juma'a 26 ga watan Zulhijja, hijirar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, kuma ita ce Juma'a ƙarshe a wannan shekara kamar da aka sani. Yau ya yi daidai da 12 ga watan 6 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Qafilatul Mahabba a cikin karatukan da take gabatarwa na lokaci-lokaci za ta shiga sabon maudu'i, kuma ta zaɓi ta gabatar da wannan sabon maudu'i a wannan babban masallaci na tunawa da Alhaji Sanusi Ɗan Tata, wato masallacin aka fi sani shi da masallacin Ɗan Tata. Kuma Qafilatul Mahabba ta zaɓi babanta, jagoranta, a ma'aikinta, shi ne zai gabatar da wannan muhabara saboda wasu dalilai wanda ita kafila ɗin ta san dalilan, wanda kuma duk wanda ya ji muhabarar zai san cewa lallai ya kamata a ce an ji fara wannan topic ɗin daga bakin a wanda ya gabatar mana da muhabara, shi ne a Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sani. Muna tare da shugaban kafila, National Coordinator Dr. Idris Usman Hadejia. Na so in bashi ne mukaddimar maudu'in, ko kuma shi shugaban kwamitin da'awa Sheikh Munir Adam Koza. To amma ina ganin kamar duka wataƙila ba buƙatar haka, kai tsaye nake ganin abin da ya fi dacewa shi ne in abin magana zuwa ga mai masaukin baki, Imam Khalifa Sheikh Muhammad Abdullahi Suru, ya buɗe mana da addu'a kai tsaye kawai a shiga cikin maudu'i saboda yanayin lokaci. Idan dama ta ba da ana buƙatar jin wani abu daga abin da ya shafi kafila, duk da kafila sananna ce, na masallacin ɗaya ne daga cikin wuraren da aka yi ita kafila.
Ya yafe mana, ya yafe mana, ya yafe mana.
Lokaci a duk da haka inda buƙatar kare shi wani abu da ya shafi kafila, ana tare da wanda zai shugabanni, shugaban wannan kwamiti na da'awa kwamiti da kuma shi national chairman na national coordinator na kafila da Mahabba. Zan miƙa abin magana zuwa ga Maulana Imam domin buɗewa da addu'a.
Abin magana yawa, imamu yawa. ما دام الشريف ابن مولانا الخليفة الشيخ عبد السلام الهادي أنا موجود، لا أستطيع أن أفتح هذا المجلس وأنت أخذ
رضي الله عنه.
مأذون مأذون، أنا أذنت لك.
الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه النجاح.
آمين.
السلام عليكم.
السلام مولانا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, yau ina ruɗe, ina ruɗe saboda yadda na sami kaina a tsakiyar shugabanni masu girma, Allah ya ƙara musu lafiya da yarda. Maulaya Sheikh Muhammad al-Mushri, ɗan Maulana Sheikh Attijani, ɗan Maulana Sheikh Al-Hadi, a wanda mun sani an ce a Sheikh Al-Hadi, to a wannan anha ɗin, wato a Nigeria da makwautan Nigeria, an san mai Sheikh Al-Hadi yake nufi. Duk wani alkhairi da ya sami wannan nahiyar a dalilin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, to mabuɗin wannan ƙofan shine a Sheikhul Hadi radiyallahu anhu wa arda. Kuma wannan A lamarin Allah ne yake juya shi yanda yake so, kamar yanda Sheikh Maulud Fal radiyallahu anhu ya zama asalin dukkan alkhairin da ya gangaro daga Shehu Tijani radiyallahu anhu zuwa nahiyan Afirka, haka Allah ya zaɓi jikansa a Sheikhul Hadi radiyallahu anhu ya zama dalilin dukkan wani alkhairi da zai gangaro daga faidar Shehu Tijani radiyallahu anhu ta hanyar a Sheikhul Hadi. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Ga Maulana Khalifa wanda himmarsa da martabarsa da karamarsa take riƙe da asimar Najeriya. Allah subhanahu wataala ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara yarda. Ga Maulana hannun daman Maulana Khalifa, Maulana Sheikh Musa, wanda yake boyayyen sirrin Abuja ne, amma sirrin yayi infijar bayan ya tashi ya koma a Kwanga. To dama haka lamarin bayan Allah yake. To ban san ta ina zan fara ba. Kuma sannan wannan maudu'i ne wanda yake ga nan a zahiri kaman mizah, wa hada mizahun wa huwa jiddun, yana nan kaman mizah. To amma maudu'i ne muhimmi ƙwarai da gaske a ganin mu. Shine maudu'i ne da ya shafi wiyar mu da zamantakewar mu, maudu'i ne da ya shafi baƙaɗin samuwan mu da ci gaban mu, wato ina ce ci gaban rayuwar mu. Maudu'i ne da za mu gan shi kaman ƙarami amma babba ne. Amma farkon abin da zan fara mana matashiya da shi shine da yawa sun sani, da yawa kuma ba su sani ba. Wannan ƙasar tamu ta Najeriya, tsakaninta da yaƙin basasa, watan yuyuwan ɓarkewan yaƙin basasa, ba wani tika mai yawa ba, ba wani tika ne, ba wata tafiya ce mai nisa ba, sai dai kawai albarkacin abubuwa guda biyu su hana faruwan hakan, Allah Ubangiji ya hana faruwan hakan. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne tsananta addu'a, amma addu'a shi kaɗai baya hana faruwan abin da Allah ya nufi faruwansa, sai kuma yin aikin da ya dace, yin aikin da ya dace. Amma lallai ko mun sani ko ba mu sani ba, wanda ba su sani ba su sani. Muna gani kafafen sada zumunta kamar wasa ana ta rura wutar ƙiyayya tsakanin musulmi da Kirista a arewa, tsakanin Hausawa da Fulani, tsakanin manoma da makiyaya, tsakanin ƙabilu. Muna ganin shi kaman wasa. To dangantakar da ke tsakaninmu, muna ganin ba Filatani da Bahaushe ba za su taɓa rabuwa ba. Duk ƙarfin dangantakar da ke tsakaninmu ba ta kai dangantakar Sudan da yanzu ta fashe ake yaƙi wa da ƙani, shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya suna kashe juna ba. Dangantakan musuluncin ya haɗa su, fil ghalib dangantakan ɗariƙar ma ta haɗa su, amma bata hana ɓarkewan wannan yaƙin ba. Saboda yana so in gaya mana gaskiya, wannan muhadarar tana cikin irin abubuwan da ya wajaba muƙaddamar. Mun kusa mu makara, amma matukan za ka fara yanzu to baka makara ba, don baka da wani lokacin farawa banda yanzu idan baka riga ka fara a baya ba. So da yawa ayyuka da dama wanda suke ayyukanmu ne, ko kuwa ya dace a ce muna taya gwamnati da hukuma a ciki. So da yawa muna dogara da gwamnati, muna ganin cewa aikin gwamnati ne, don haka ni bai shafe ne ba. Gwamnatin nan fa shaksiya ce ramziya, babu ita. Ni da kai ne gwamnati. Ya muka tsaya Muka kula, muka magance, musamman ma a ƙasashe irin ƙasashenmu, waɗanda wuraren da babu samuwan gwamnati, wata ce babu samuwan gwamnati, babu samuwan jami'an tsaron gwamnati, babu samuwan idanun gwamnati, babu samuwan haka, waɗannan abubuwan ana kiransu a wurare wanda gwamnati ba ta da wujud. To ire-iren waɗannan wuraren suna da matuƙan yawa a faɗin ƙasar Najeriya, wanda kowa zai ci karansa ba babbaka. Ga ɗaya daga cikin ‘yan uwa shugabanni a hukumar zaɓe sun san irin waɗannan wuraren da ko malamin zaɓe baya zuwa, sai dai a zauna a hotel a bariki a rubuta alƙalumma, amma ba ma hanyar zuwan ko ana so a ji babu hanyar. To irin waɗannan wuraren suna da yawa a ƙasarmu, kuma suna cikin abin da ya haifar da halin da muke ciki yanzu. Kuma don mu adalci ga hukuma, duk ƙoƙarinta, duk inda kaga ana zaune lafiya, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, ba wai gwamnati ce kaɗai ta sa hakan ya faru ba. A'a, akwai ƙoƙari na almujtama'ul madani. Almujtama'ul madani shine ake ce ma civil society, mutanen gari, talakawa, ƙungiyoyi, jama'a wanda suke haɗuwa su ga ya za su haɗu su tallafa abin ne. Amma gwamnati ita kaɗai ba za ta taɓa iyawa ba. Duk inda ka gani a duniya, tun daga tarihin farko na ɗan adam har zuwa yanzu da muke ciki, har ko da yaushe da kuma kowane wuri, to ba gwamnati ce kaɗai take zama dalilin istitbabul amn, watan samun dawwammamen zaman lafiya, samun ci gaban al'umma da duk abubuwan da suke buƙata. A'a, akwai gudunmuwa mai girma na wannan almujtama'ul madani din. Wa alaikum wa alaikum. A za mu zan so in koma kaɗan zuwa ga halfiya, mu ga a karantarwar addinin musulunci yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya assasa foundation ga wannan rayuwan zamantakewan al'umma din, yaya ya kafa ma wannan foundation. Mun sani dukanmu tun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Madina, cikin farkon abin da ya fara shine kulle ƴan uwanta tsakanin mutanen muhajirun da al'ansar. Wannan kam hadisai ga sunan da yawa, a hadisin Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Rabi' an sani, hadisin Anas ibn Malik da ya ce halafan Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bainal muhajirin wal ansar, hadisin Abdullah ibn Abbas a wajen tafsirin ayar wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal. Haka waɗannan duka hadisan duka suna nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadda ya kulla ƴan uwanta tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina da muhimmancinsa. Bayan nan wasiqatul Madina. Maulana an ce bismillah in ji Sheikh. Wasiqatul Madina. Na so a ce muna da lokaci, ko kuma Allah ya ba mu lokaci wata rana mu karanta wasiqatul Madina, dan da yawa mutane suna jin ana wasiqatul Madina, Madina Pact, wasiqatul Madina. Wai mecece wasiqatul Madina? Me yasa kuma ake yawan maimaita ambatanta? Me yasa duniya ta yarda cewa wannan wasiqatul Madina ita ce farkon wata wasiqa, wata sahifa, wata takarda ta yarjejeniyan zamantakewa mai kyau tsakanin mabiya mabambantan addinai da ɗan adam ya taɓa samarwa a tarihin ɗan adam? Watan wannan takarda, ko ka ce constitution, ko ka ce wannan pact ɗin, ko ka ce wannan agreement ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samar, wanda yake Ibn Ishaq ya kawo a cikin sirarsa, kuma malamai da yawa Al-Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, Abu Dawud a cikin Sunan, da malamai da dama ma'abuta siyar da ma'abuta sunan suka ambace ta, kai shazarat ɗinta ma suna nan a cikin Sihahu kamar Sahihu Muslim, wurare da dama daga cikin wasiƙan an ambace su a ciki. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa zamantakewa tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina da musulmansu da Yahudawansu, kai har da marasu addini, wato kafirai kenan. Yaya aka assasa zamantakewa akan zaman lafiya da zumunci da taimakon juna da ƙarfafan juna a wannan wasiƙar wadda ita ce ta farko? Saboda haka duk wanda ya ce maka yanzu a zo a zauna tsakanin musulmai da abokan zamansu ana zaman doya da manja, to wani karantarwa ne, wata karantarwa ce, amma ba karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya assasa zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi darajati sai da ta kai wa yana komawa zuwa ga Allah. Rigar yaƙinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana wajen Bayahudi, an ba sa jingina. Rigar yaƙi, ƙarshen zaman lafiya kenan, tana wajen Bayahude, an ba shi ajiya, jingina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yaya wasiqatul Madina ta assasa zamantakewa tsakanin mutanen garin Madina, wanda za mu iya cewa farkon majalisar unguwa da aka fara samarwa da irin ma'anan da muke so, to ita ce wannan majalisar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar na mutanen garin Madina a wannan tsarin da ya assasa. Har yanzu hadisin Abu Musa al-Ash'ari na al-Ash'ariyun, wanda yake cikin Bukhari da Muslim, yana cewa kana al-Ash'ariyun idan armalu fil ghazwi aw nafada ta'amu iyalihim fil Madina jama'u kullama indahum fi thawbin wahidin thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyyati fa ana minhum wa hum minni. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina yawan kawo wannan hadisin, kuma idan na kawo so da yawa ina yawan cewa in kana son ka zama minar nabiyyi wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama minka, in kana son ka zama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi daga kai, to ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya gaya maka yadda zaka yi. Yace mutanen Ash'ariyun sun kasance idan abincinsu ya kaɗan, sawa'un a wajen yaƙi a waje ne ko a cikin gari, sukan fito sai su shimfiɗa babban shimfiɗa, sai kowa daga cikinsu ya fito da duk abin da yake da shi a gida na kayan abinci, watan duk arzikinsa, duk arzikinsa, sai kowa ya fito da duk abin da ya mallaka na duniya, sai a zo duk a zuba a wannan babban shimfiɗan da za a shimfiɗa. Idan suka gama zubawa, to sai a duba, sai a fara rabawa, family kaza a basu mudu 10, family kaza mudu 10, family haka gwargwadon yawansu, su raba daidai daidai tsakaninsu, ba tare da lura da mai wane ya kawo ko ya kawo ko bai kawo ba, sai su raba wannan abin nasu na gaba ɗayansu, sai kowa ya ɗauki nashi ya tafi da shi gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan su ni ne, ni su ne. Wannan hadisin ya koya mana a aikace me muke nufi da majalisar unguwa, me muke nufi da zamantakewa tsakanin al'umma, me muke nufi da ya za mu haɗu. Saboda haka kaga ba wai sai wasu sun zo sun koya mana tsarin a zamantakewa na socialism, duk da addinin Musulunci ba socialism ba ne, sai dai ya ɗan hararo wani abu daga ciki, kamar yadda kowane tsari zaka ga yana ɗan hararo wani abu daga cikin Musulunci. Duk abu mai kyau nashi to zaka samu musulunci wannan abin na nan dama a cikin Musulunci. Duk abin da kuma ba ya da kyau, kaga in aka faɗi wannan, in ka koma kuma kila wajen wasu, wajen masu ko da kar magana ce tsawo ƙwarai da gaske. So ala kulli halin, waɗannan hadisan Da tsarin waƙafi, tsarin waƙafi wanda yake in aka ce waƙafi shine kana da abu sai ka ba da amfanin wannan abin ga duk mai buƙatan amfani, amma asalin abin ba mai shi, na Allah ne. Asalin abin sai a bar shi na Allah ne, amma amfanin duk mai buƙatar amfani ya zo ya ɗauka. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance duk wanda yake da wani ƙari akan lalurarsa, akan buƙatarsa ta lalura, to zai bayar da wannan ƙarin da al'umman musulmi. Sai ya zama duk mai buƙata, kana da gidaje biyu ne, to shikenan gida ɗaya ka zauna kai da iyali, gida ɗaya kuma sai ka ba al'umman musulmi. Duk mai bukatan ya zo ya zauna kwana biyu uku ya tashi ya tafi, ko a'a ya zo ya zauna saboda shi malami ne yana karantarwa unguwa, wanda za mu zo kan wannan, ko limami ne yana jagorantar kuwa ibada, ko haka da yana da wani dauri, to yi amfani da wannan a gwargwadon lokacin da yake wannan hidima. To wannan asali ne li darajati sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wani wanda yake da wani abu da zai iya bayarwa waƙafi face ya bayar. Ta kai wa har awarwaro na kwalliya, ba wai waƙafin doki ba. Amma Khalidun faqad habasa anfasahu ko fi sabilillah, a'tudahu fi sabilillah. Wannan kam hadisin hafsin kayan yaƙi da sauransu, wannan ai sanannu ne a hadisai. A har kayan kwalliya na mata, gold da za a sa a wuya, sai da sahabbai suka yi waƙafinsa. Idan kina da biki kina son ki je, ko kuma kin yi aure amarya kina son ki dan burge ango, to ki zo ki ɗauki gold ɗin waƙafi na sahabbai da suka aje, ki sa ki kwalliyanki na kwanakin da zaki kwalliya, in kin gama ki dawo ki aje, wata ma ta zo ta ɗauka. Nizamin waƙafin nan kar mu ɗauke shi da wasa. Ina yawan maimaitawa, ilimin addinin musulunci, ilimin addinin musulunci da zaka ji an ce mun sami manyan malamai a fannoni, fannin kaza, fannin kaza a tarihin musulunci, da manyan jami'o'i da aka yi na musulunci irin su Jami'atul Azhar, Jami'atul Qarawiyyin, Jami'atul Zaituna, da duk manyan jami'o'i da su An-Nizamiyya inda al-Imam al-Ghazali ya je ya koyar. Ko mun san dai duk almajirai ɗan ɗariƙa sun san kisan al-Imam al-Ghazali da wajen da ya zauna, wanda daga nan aka samo sunan An-Nizamiyya da makarantar An-Nizamiyya ake cewa makarantar zamani. To irin su An-Nizamiyya ɗin nan da duk wata makaranta da ka sani ta addini ta ginu ne akan dalilin waƙafi. In ba don waƙafi ba da ba za ta iya tsayawa ba, don ba wajen neman duniya ba ne. Shi yasa da muka wofintar da waƙafi, sai ɗaliban makarantar suka fito titi da kwano suna galabaita, suna yawo cikin yunwa, suna neman wanda zai ba su abinci. Don mene? Don waƙafin da da yake riƙe da su, waƙafin da da yake riƙe da rayuwarsu, mun watsar da shi, mun wofintar da shi. Sai malamin ya zama dole sai ya je gona zai sami abin da shi ma zai rayu, ko ya je kasuwa. To idan kuma aka ce dole sai malamai sun je gona ko sun je kasuwa za su samu abinci, to za a karanta muhimmantar da ilimin da suka tsaya don su bayar da shi. Domin aikin addini ya gina akan raba masuliya ne. In za a yi ta bayanin wannan yana da tsawon mutuna. Sai na Abubakar da ya zama khalifa, ba ya fito da kyallen shi za shi kasuwa ba da yake saidawa? Su sai na Umar suka ce a'a, yanzu kuma kana da wani aiki, saboda haka yanzu kai ka zama waƙafi na addinin al'umman musulmi, da haka sai dai ka zauna kai wannan aikin, mu kuma mu ɗauke maka abinci. Ta haka aka yanke masa albashi. To da zawaya, zawiya da kake gani, zawiya da ka sani, zawiya, in an ce zawiya ita ce wani waje. Abin da yasa dole zan tarifin zawiya, saboda ma'anan zawiyan ya fara ɓacewa a ƙwaƙwalen da dama daga mutane, ya fara takaituwa a wani abu ɗaya cikin abubuwa uku na zawiya. Zawiya shine wani waje da aka keɓance shi domin ibada na wanda suke so su inƙitsa'i, su yanke don ibada. Su suna son su yanke kawai zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to suna da waje da za su yanke don wannan.
Da ilimi, karatu, wanda suke son su yanke domin karatu da neman ilimi da haka ci gabansu a cikin ilimi, shi ma suna da wajen da za su yanke, wato inda ce yanke in kitsa larabci ne, wato za su takaitu domin wannan. Da mabukata, shi ba ibadan ya zo ba, shi ba ilimin ya kawo shi ba, amma yana tafiya ne a guziri ya yanke mashi a hanya. A'a, shi kawai ba ya da wajen zama ne, yana so ya zo nan ya zauna tare da ku don ya shiga cikin humul qaumu la yashqa bihim jalis, sai ko la yashqa jalisuhum, sai ya zo ya raɓu, watan waje ne na iwa'in mabukata. To waɗannan abubuwa uku su ne suka haɗa zawiya. To a asali zawiya ba shehin zawiya shine yake ɗauke da nauyin zawiya ba. A asalin yadda aka asasa zawiya, an asasa zawiya ne domin al'umma, attajirai, manyan gari sai su ɗauki nauyin hidiman shehin zawiya da shi da almajiran zawiya, shi kuma sai ya sadaukar da rayuwansa don tarbiyyan waɗannan muridan da ilmantar da waɗannan almajiran da hidiman waɗannan mabukatan. To zawaya gaba ɗaya su ma sun assasu ne akan wannan tsarin na ta'awun. Allah ya saka wa Maulana Sheikh Tijani Uthman da alkhairi. Yana da wani tsari, yana da wani tsari cikin almajiransa. Duk in ya ga mai hasken ilimi a cikin almajirai, sai ya sami wani mai hasken kasuwa cikin 'yan kasuwa, sai ya haɗa su 'yan uwanta. Ce to kai wane wane ne ɗan uwanka, na yi muku mu'ahati, duk abin da ka samu a kasuwa ku ci tare, duk bukatansa na bukatun rayuwa kai ka je ka ɗauke a kasuwa, shi kuma ya zauna ya ta maka, ko bai maka addu'a ba ma aikinsa addu'a ne gare ka. In ya ci shi da almajirai, shi kuma ya tsaya cikin hidiman addini, cikin hidiman al'umma, cikin hidiman almajirai. Shi yasa ya zama a dalilin haka da wahala a zamaninsa ka sami malami shaikhi a ƙasar Hausa wanda Allah ya albarka cikin almajiransa suka sami kafuwa da yankewa zuwa ga abin da suka keɓanta don shi kamar almajiran Shehu Tijjani Usman, saboda wannan tsarin da ya assasa su a kansa. Wannan abin da zawaya suka assasu a kai kenan, kuma shine khawani suka assasu, kamar yadda muka ce shine makarantu na ilimin addini a wancan lokutan gaba ɗaya suka assasu a kansu. Duka wannan wato tsari ne da yake ginuwa akan yaya za mu zo mu haɗu mu taimaki junanmu. Wannan halfiya ne, kamar abin da turawa a bincike sukan ce literature review. In za ka yi rubutu ko za ka yi bincike, to ka faɗi yaya aka taso, ina aka taso, yaya jiya yake, domin ya taimake mu wajen fahimtar yau da kyau. To me muke nema? Za mu tsallake da sauri zuwa me muke nema daga ‘yan uwanmu a yau. So da yawa in ka ce wa jama'a a zo a kafa majalisun unguwanni, kwamitoci na unguwanni, za su ce maka ai muna da shi, muna da kwamiti, mun mashi ma rijista da CAC, muna da sakatare da shugaba. To ba abin da muke nufi ba kenan. Abin da muke nufi, mafi yawan waɗannan majalisun ba su wuce majalisun maula wajen 'yan siyasa ba, ko a'a wasu instruments ma a aljihun 'yan siyasan da suke amfani da su don biyan bukatunsu na siyasa. Ba abin da muke nufi ba ko kaɗan. Muna nufin majalisun da za su dawo su da kansu su duba su ga yaya su akan kansu, ba tare da sun miƙa wa kowa hannu ba a duniya, bayan su kansu za su iya magance matsalolinsu na community ɗinsu. Yaya za su iya haɗuwa su zama ƙarfin da za su iya magance matsalolin da ke fuskantarsu da ƙalubalen da yake fuskantarsu a matsayinsu na al'umma ko a matsayinsu na community. Mun sani a Muna da ƙalubale marasu iyaka, kuma ba mun zauna don mu ƙirga waɗannan ƙalubalen ba ne, kowa ya sani. Amma lalle abin da muke nema su ne majalisu wanda za su haɗa nukhab. Nukhab, za ka ga dattijai a ciki, za ka ga manyan gwamnati a ciki, za ka ga attajirai a ciki, za ka ga zaɓaɓɓu daga matasa a ciki, sun haɗu don tunani da nemo mafita a matsaloli mabambanta. Matsalan tsaron unguwa, ya za mu yi mu magance matsalan tsaro? Lokacin da matsalan tsaro a shekara 5, 6 da suka wuce, ina cikin waɗanda suka fara ɗaga murya da cewa mutane su tashi su kare kansu. A wancan lokacin ana ganin maganarmu kaman wani hauka ne, kaman wani hauka ne, ko a'a, baka me kake nufi, ko baka tsoro, ko kaza. Sai gashi yanzu har shugabai ba, kai kuma ka zauna kar ka kare kanka har azzalumai su karar da kai. Ba wannan dokan, ba wannan tsarin rayuwa. Dole komin kankantan abin da zaka iya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya baka wannan. Ko a'a, ku yi amfani da komin kankantan abin da kuke da shi don kare kanku. Menene karantarwar addini ko menene karantarwar hankali da rayuwa ma duka abu ɗaya ne a cikin wannan. To ya mutanen unguwa za su tsara? Kuma in ka bi garin fara sai suka ce bari mu sai makamin da za mu kare kanmu da shi, gwargwadon abin da muke da shi ko yaya, tunda dai rai ne da su, rai ne da mu. Kuma wannan ya zama dalilin communities da dama sun zama ko waɗannan ɓarayin da suka addabi al'umma sun nufo inda suke, sai dai su ke mu sami communities da za su tsaya akan wannan halin da ake ciki na insecurity a ƙasa, su ga ya za su tsaya su kare kansu. Mu sami kwamitoci a cikin communities na ya za su yi su duba su ga, domin matsalar da muke ciki na rashin ilimi. In na ce ilimi, ina nufin ilimin zamani, ilimin da kuke kira ilimin zamani. So ban ma ɓoye ba, don kar a ce ilimi ka ɗauka ina nufin Ahdari da Ishmawi da sauran, shi ma muhimmi ne, amma a nan ina nufin ilimin zamani. Kuma ilimin zamanin a kyautata shi, ba mujarradin zuwa a dawo ba kawai, ba mujarradin sunan ana zuwa, a'a, ku duba ku ga community ku nan da shekara 50 ya kuke son ya kasance, likitoci nawa kuke son ya zama akwai abu daga community ɗin nan, nurses nawa kuke son akalla ya zama akwai, injiniyoyi nawa kuke son ya zama akwai, accountants nawa kuke son ya zama akwai haka. To ya za mu isa zuwa ga wannan abin da muke so ɗin? Ya za mu yi yaranmu? Domin halin da al'ummarmu take ciki yana ban tsoro. Wato ba wai waɗanda suke daji suna banditry ba, ba wai waɗanda suka riga suka zama mashaya a cikin gari aka fara tunanin rasa su ba, a'a, waɗanda suke cikin gidajen iyayensu ma a yanzu, in ka kalli yadda suke rayuwa yanzu, har yadda ake ganin cewa makarantun nan na boko da ake zuwa yawo ake zuwa, har yanzu aji ɗaya da yara 200, 300 a aji ɗaya, a class ɗaya, a rijista 400. To har a haka waɗanda ba ma su makarantan kuma sun fi waɗanda ke makarantan yawa. Har a haka waɗanda ba su a rijista ɗin sun fi waɗanda ke makarantan yawa. To ya za ku yi a community ɗinku ku ja layi, duk yaron da bai wuce shekara 10 ko 15 ba sai ya je makaranta? Duk yaro, kowa, ba ɗanka kawai ba, da ɗanka da ɗan ƙaninka da ɗan yayanka da ɗan maƙocinka da ɗan duk yaron da ke community sai ya je makaranta, sai ya yi ilimi. Ya za mu yi mai haka? Muna da community kwamitin ilimi da zai tsaya ya tabbatar da wannan. Muna da kwamiti na nema wa yaranmu sana'o'i da bibiyansu cewa lallai suna sana'o'in, kuma sana'o'i na ci gaba. Ina yawan faɗi, ina yawan faɗi, sana'o'i sun fara fita a hannun musulmi a ƙasanmu, sana'o'in hannu bi darajati duk wata sana'a da mai wada, mai wada sunan musulmai ne ko? Ban san ce Muhammadu ko Abdullahi da mai wada sunan musulmi ne ko? Mai wada yake yi, Garba yake yi, Joseph yake yi, duk wata sana'a da Garba yake yi, Joseph yake yi, to Joseph ya fi Garba kyautata ta. Kusan duka, in ban ce duka ba. Wato in dai da musulmai masu wannan sana'a da waɗanda ba musulmi ba masu waɗannan sana'a, to waɗanda ba musulmi ba sun fi kyautata wannan sana'a. Kuma kai ne addinin ka ya ginu akan al-itqan, al-ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Sai ka ɗauki an ta'budu Allah ne, ka ɗauka masallaci ne kawai? Ka ɗauka masallaci ne kawai? Ana nufin komai da komai na rayuwa ne kai ka annaka tara Allah subhanahu wa ta'ala. Ko an i'mal sabighatin wa qaddir fi sardi, ko wa qaddir fi sardi wa'malu salihan. Amma mun sami kanmu yanzu, kar ka tsaya kirgawa, duk wata sana'a da akwai Joseph a ciki, akwai Garba da Bello a ciki, to su Joseph sun fi kyautata wannan sana'a. Kana ji kana gani, in za ka nemi wanda zai maka, za ka ƙyale Bello ka nemi Jacob, domin itqan kake nema. To ya za mu dawo da saƙafar itqan cikin al'ummanmu, mu dawo da saƙafa na kyautata aiki, al'ummanmu su zama a'a su ne a gaba cikin kyautatawa, tun da sashen addinin su ne wannan kyautatawa. Ya za mu yi wannan a cikin unguwanninmu? Ya za mu yi duk wata dama gwamnati tana nan da duk da gwamnatinmu ba ta da wani abu na rubutawa a ba da labari. Ba ina nufin gwamnati mai ci ba, gwamnatocinmu a tarihi gaba ɗayansu, da na jiya da na yau duka, ba su da wani abu na rubutawa a tarihi. Corruption ya cinye komai da komai, amma duk da haka akwai abubuwa ba iyaka na amfani, watan programs da me ake cewa da initiatives da dama da gwamnati take da shi, wanda matasanmu ba su amfana da 1/20 ɗin abin da ya kamata su amfana da shi, don babu wanda zai riƙe hannunsu ya sa hannun akan wannan abin su je su amfana da shi ɗin. Satin da ya wuce, wani yaro ya same ni, an idar da sallan asuba, mun idar da sallan asuba, muna fitowa daga gida, na fito daga masallaci zan shiga gida. Akramakallah, akramakallah, na zan cikin irin masu zuwa da bukatu da sauransu, na waigore cikin raunin zuciya irin wannan, ko ɗan lazimi ba za ka bar ni je in yi ba. Sai ce mun, "Baka gane ni ba ko?" Ce, "Wallahi ban gane ka ba." Ya ce, "Ai ni ne wane dan wannan gidan, babana marigayi wane da ya rasu, kai ka ɗauki nauyi na ne karatun secondary. Yanzu haka ina university, kuma ga result ɗina, CGPA ɗina first class A nake maintaining, ina final year." Sai na juyo na tsaya, shi bai sani ba, kwalla na zuba a ido. Na ce mashi, "To yanzu me kake so in maka?" Ya ce, "Wallahi ban san komai akan Allah sai addu'a, addu'anka kawai nake nema." Rabban da in ga matashi ya ce mun in mashi wannan offer ɗin, ya ce mun baya da buƙata, ba zan tuna ba. Ce, "Wallahi ba abin da nake so sai kai mun addu'a." Na ce, "Ba ka son ko in biya maka kuɗin makaranta?" Ce, "Ai NELFUND shine dalilin kawo wannan mahallin shaƙi." Ya ce, "Ina ƙarƙashin NELFUND ne, na yi applying NELFUND, kuma su suke ɗaukar nauyi na, suna biyan mun, da haka ba ni da matsala." To me nake so in ce? Ya za mu yi mu riƙe hannun duk wani yaro ɗan unguwanmu, duk wata initiative da gwamnati ta zo da shi, ya zama dama ma muna da list da yake jira, da damar ta zo mu zuba su a kai. Kowace irin dama mu kyautata amfani da ita, domin kamar yadda na ce, al'umman arewacin Najeriya, kuma na ce arewa ina nufin musulmi, ba su amfana da 1/20 in ba bashin noma ba da suke da 'yan siyasa ke ba yaransu, su kuma su karkatar su je su yi wani abin daban da shi. In ba ire-iren waɗannan abubuwa da za a ba da kuɗi a hannu ba, duk wani abu na amfani, to wanda za su amfana ma ba su sanya za a amfana da shi ba, domin mu da ya kamata mu riƙe hannunsu.
Mu ja su zuwa ga amfanin, ba mu yi wajibinmu ba. To kwamitocin unguwa da majalisun unguwanni, wannan cikin wajibinsu ne. Ba wai magana ce ta ɗan majalisa ya aiko da shinkafa a raba ba, ba magana ce ta an aiko da spaghetti ba, a'a, magana ce ta ya za mu gina matasanmu, kuma wa ya fi cancanta. Ba wai ɗana ɗana ko ya dace ko bai dace ba, ƙanina ko ya dace ko bai dace ba, ƙanin matata ko ya dace ko bai dace ba. A'a, muna da ƙa'ima na wanda suka fi cancantan komai a unguwarmu. Duk dama in ta zo, mu tabbatar mun tura wanda suka fi cancanta, mu tabbatar mun tura waɗanda suka fi cancanta. Don an ba ne haka ba, wata rana wani daga cikin 'yan uwanmu wanda yake memba ne na wannan masallaci, yana shugabantan wata hukuma mai girma a soja, sai al'umma sai na ji ana yi da shi cewa baya taimakon musulmi a wannan wajen nashi. Sai na je na same shi, ya ce, to ga abin da na ji a kanka, kuma ina ganin ya kamata a duba. Sai ya dace daidai ranan za su yi admission. Sai ce mun, to ka jira a karan kalla. Shugaban wajen ya zo, registrar ya zo, za a yi admission. Ya ce mun, to kaga tsarin da muke bi, kowace jiha, kowace jiha, misali idan mutum 10 za mu ɗauka, biyar za mu sa on merit akan cancanta wanda suka fice, biyar kuma za mu iya alfarma. Ya ce to kowace jiha a cikin jihohin arewa, in dai da waɗanda ba musulmi ba sun kai 30 cikin 100, sun kai 30 cikin 100, to biyar ɗin merit, in ba a hankali ba duka waɗanda ba musulmi ba ne. In dai sun kai 30 cikin 100 a jiha. Domin ya bani labarai masu tsawo wanda ba komai za a iya faɗi a ko'ina ba, na ya suke shirya yaran don su iya yin wannan abin, su iya samun wannan damar. Ya ce to biyar ɗin alfarmar kuma, general wane, senator wane, gwamna wane, sai su turo shagwababbun 'ya'yansu, shagwababbun 'ya'yansu wanda sun shagwabe, wasu su ma mashaya. In aka zo tun daga wajen irin exercise da ake yi na farko na tantancewa, screening da ake yi da sauransu, sai kaga an ta dropping. In ba a hankali ba, cikin biyar ɗin nan na alfarma, to da ƙyar ɗaya zai iya graduating, da ƙyar huɗu duka za a yi dropping ɗinsu. Shi ya gaji, bai saba da wahalan nan ba, ya gudu. A'a, wannan mashayi ne, an zo an mashi test, an gane mashayi ne, an kore shi. A'a, wannan kaza haka, da ƙyar za ka sami ɗaya ya iya tsallakawa. Ya za mu dawo unguwanninmu mu tabbatar irin waɗannan damammakin ba ma rasa su? In za a tura, sai waɗanda a level ɗinmu na unguwa muka yi screening ɗinsu, muka zaɓe su, muka tabbatar sun yi meeting duka requirement, ba alfarma, ba alfarma. Muka tabbatar sun yi meeting duk abin da ake buƙata, sannan mu kai su gaba domin su isa. Don su abokan zamanmu abin da suke yi kenan, yadda suke yi kenan ya sa nasu duk jarabawan da aka zo sai su wuce, saboda an riga an shirya su, an tanaje su, kuma an tabbatar waɗanda suka cancanta aka je aka kai. To ya za mu yi amfani da damammaki wajen isa zuwa ga irin waɗannan abubuwan? Suna nan da yawa. A ƙarshe, in ban da irin su Maulana Khalifa da ɗaiɗaiku, mutum nawa ne suke tunawa a unguwa wane ƙarfin shi ya ƙare, yana gida, da a caɓa yake yi, yanzu shekara 75, idon ma baya ganin da zai tuƙa mashin ɗin, ko rashin lafiya ya bige shi, da ‘'ya'yansa da komai duk nauyin na kansa, ko wance armala ce mai gidanta ya rasu ya bar mata ‘ya'ya, tana nan da ita da ‘ya'yan, wani hali suke ciki, ko su wane marayu ne a gidansu, ya suke rayuwa. Mun fi damuwa da wance ‘yar wane da ya rasu shekara 15 da ya wuce ta zama ‘yar iska, mu fara labarin ta a majalisa. Amma mutum nawa ne, mutum nawa ne suke tashi su je gidan irin waɗannan Domin kai masu taimako ko tsayawa su ga sun ba su abin da za su rayu da shi? Mutum nawa ne a community? Ba mu ganin a community muna buƙatan kwamiti na musamman mai kula da gajiyayyunmu, don akwai su, mai kula da marayunmu, mai kula da mata marasu aure, mai kula da haka mabukata wanda ƙarfinsu ya ƙare. Me muke yi don mu ga mun taimaka wa irin waɗannan mutanen? Wasu kwamitoci muke da shi na bibiyan irin waɗannan domin taimakonsu? Wannan shine abin da muke nufi da majalisun unguwanni. Ya za mu yi? Kuma kar mu ce mu ma ji da kanmu muke yi, ba abin da tarayya ba zai iya ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin Ash'ariyun. Kuma muna yawan ba da kissan mutanen Calcutta a India, waɗanda da cikin tafin hannu na shinkafa suka fi gwamnatin jihar su arziki. Saboda ba abin da ba zai yi ba. Mu da muke cikin masallacin nan, ba wanda ba ya da ƙari akan buƙatansa na lalura, ba wanda ba ya da ƙari akan buƙatansa na lalura. Idan tufafi ne, duk masallacin nan ba na jin akwai wanda rigansa biyu ne ko uku. In kana da biyu, ka fi su Sayyidina Umar yawan tufafi. Za ka iya ba wani ɗaya. Amma me muke yi na mu ga mun tara tufafi a unguwa, mun haɗa, mun nemi masu raunin cikinmu mun tufatar da su? Me muke yi na mu ga duk wanda ya rasu ya bar maraya, ba wai ɗan uwan shi a ɗauki nauyi ba, a'a, mutanen unguwa mu haɗu? Kuma amfanin wannan fa, idan kaɗai za ku yi kwamitin unguwa, ba ku yi komai ba, za ku rage crime a unguwanku mai yuyuwa da fiye da 50%. Saboda shi yaron da zai crime ɗin, duk babba a unguwan ya zama masa uba yanzu. Saboda a gaban shi wannan dattijon ya zo ya kawo shinkafa mudu 2 gidansu, shi zai fita ya je shaye-shaye, ya kawo ma mamansa, ya gaishe ta, ya bata. Ina gani in ya gan shi gobe zai ji nauyin aikata crime ɗin a idonsa. Wata rana, wata rana, jazakallahu khairan, wata rana wata babbar likita mutumiyar Jos take ba mu labari. Ta ce a unguwansu a Jos akwai wani malami muƙaddamin ɗariƙa, na manta wa ta faɗa, da ta faɗi ƙila da na riƙe suna. Shi ne kuma malamin makarantar allon unguwan. Ta ce dattijan unguwansu ba su da tashin hankali kamar su ji malam ya masu sallama bayan magriba a gida. Saboda sun san in dai suka ji sallaman malam, to sun san ɗansu bai je makaranta ba, ko malam ya ga ɗansu lokacin karatu ya nufi ya sa kayan ƙwallo zai tafi ƙwallo, ko malam ya ga ɗansu yana faɗa. To mujtama mutamasik kenan, mujtama tattararre kenan, mujtama na musulmi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa mujtama a Madina kenan. Maganar tana da yawa, amma al-isharatu takfi nabi. Me muke da shi ɗan kaɗan da ya kamata mu raya shi, mu ƙara masa amfani? Muna da kwamitoci a unguwanni, kusan duk unguwa akwai kwamiti. To amma wannan kwamitocin muna buƙatar mu busa musu rai, ba kwamitin tara kuɗi ko kwamitin a biyan vigilante ko kwamitin sa gate a unguwa ko kwamitin ya wuce. Su zama kwamitocin waɗannan abubuwan da muka ambata, su zama kwamitoci masu tsararren action plan, masu tsararren hanyoyin bibiya don aiwatar da wannan action plan ɗin da aka tsara. Muna son za mu yi kaza da kaza da kaza a unguwanmu daga nan zuwa shekara ɗaya, za mu yi mu tabbatar da wannan abin? ‘Yan mata nawa ne ya wajaba a aurar da su? Ƙila ma har a zaɓen masu mazan da ya dace a ce an haɗa su da su. Menene bukatunsu na lalura?
Marayu nawa muke da su a cikin community, ya za mu yi mai tawallin lamarinsu da duk abin da ya shafi bukatun wannan community ɗin. Ba wai majalisan zuwa bara wajen ɗan siyasa, kwamishina ko ɗan majalisa da sauransu ba. A'a, majalisan da za ta duba abin da za ta iya yi gwargwadon ikonta ta tabbatar ta aikata. Muna da masallatai. A asalin masallatai, masallaci hall ne na shawara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci makaranta ne, masallaci kotu ne, masallaci wajen skills acquisition ne, don farkon farkon entrepreneurship da tarihi ta dawwana ya dawwana a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara. Har da muhimmancin sallah ranan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutumin da ya koya wa wannan sana'a, ka je kar in ganka har nan da kwana 15, ka je kai sana'a ka juya wannan gatari da na baka, ka je ka yo ice ka kawo gari ka siyar ka koma ka yi ka siyar ka koma ka yi ka siyar har nan da kwana 15 ko masallaci kar ka. In sallah ta kama ka yi a inda kake. Masallaci ne, a masallaci aka yi wannan abu. To ba shakka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an rarraba a gefen masallaci, mun sami makaranta sai makaranta ta ware, mun sami mahkama kotu sai kotu ta ware, mun sami ɗakin taro sai ɗakin taro ya ware, mun sami masaukin baki sai aka daina saukar da baki in ba masu lalura ba sai a masaukan baki. Mun sami, mun sami, mun sami. Amma unfortunately wannan abin ya zo da alkhairi, amma a lokaci ɗaya yawanci in suka ware sai su bar addinin, sai su bar karantarwar masallacin, sai su bar tarbiyyar masallacin, sai aka bar masallaci da sallah da wa'azi, tunatarwa akan lahira da wazifa in na 'yan ɗariƙa ne, da karatu ƙila ƙila in ana yi. Amma wato ina ce karatu, shi ma karatu na wanda bai shafi rayuwan al'umma ba. Da yawa in karatu ya shafi rayuwanmu na yau da kullum, muna ganin kamar ma wani ba abin da ya dace a kawo masallaci ba ne. Alhali ba wai karatun ba, har a aikace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci ya fara koya sana'a. To wannan abin ya rage daurin masallaci cikin al'umma ƙwarai da gaske. Da daraja ce ya mai da masallaci ya zama daga zuciyan al'umma ya koma ƙauri, ya koma bayan ƙafa. Daurin shi ya zama ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Dole mu taf'ilin daurin masallaci. Kuma za ka gane haka, za ka gane haka idan ka ɗauki muƙarana tsakanin masallaci a cikin tasiri cikin rayuwar mabiya, watan almuntasibu wanda suke ibada a wajen. Ka yi muƙarana tsakanin masallaci da coci a cikin tasiri cikin rayuwar masu dangantaka da wajen, sai ka ga yaya bambancin yake. Kuma sai ga shin addinin musulunci ne ya ce kada masallaci ya ɗaga rayuwar wanda suke intisabi da wannan masallacin, ko a'a mun rage, mun yi taklisin daurin masallaci ne. Na uku, iyaye. Iyaye suna da dauri mai girma. Amma farkon abin da zan faɗi shine iyaye su tuna zamanin jiya daban da zamanin yau, kamar yadda birni ma daban da ƙauye. Don haka lallai lallai kada ka kawo ‘ya'yan da ba za ka iya kulawa da karatunsu da bukatunsu da wajen zamansu da wajen kwanciyansu da bukatunsu na darura, ba ka da ikon kulawa da shi, to rashin adalci ne ka jefo su duniya kai watsi da su. A da yawan ‘ya'ya su ne za su ƙara taimakon kama wajen iya samun abin da za ka ci, domin yadda suka yi yawa duk yadda gandu Ya ƙara faɗi, za ka ɗauke su ku je gona lokacin noma. In kana son gina ɗakuna da za a ƙara, ga fili nan ba iyaka, illa kawai in ruwa ya taƙaita a tara ƙasa, ku haɗu ku kwaɓa ku gina, a karyo itace a daji a gina. Yanzu rayuwar ba haka ba ne. Dole mu gane rayuwar ta canza gaba ɗaya tun daga haihuwa. Ko mu nan duka, har yanzu na san a ƙauyuka ana yi, amma dukanmu nan mun sani haihuwa ba abin da yake buƙata banda sabuwar reza a shekara 20, 30 da suka wuce. Yanzu ba haka ba ne, ko pampers kaɗai ya ishi mutum tashin hankali. Da ko kawai dattijuwa ake buƙata mai basira, ungozoma a makota, ta zo ta karɓi haihuwa ce komai ta gama ta wanke ɗa, kafin babu ma ya dawo sallar asuba mai gida sai dai a miƙa mashi ɗansa a cikin tsumma a wanke a gyare. Yanzu ba haka ba ne, magana ce ta nawa kai deposit a asibiti, nawa ka aji. To tun daga haihuwa abubuwan sun canza haka, dukkan bukatu har zuwa karatu. Da karatu da ya kai shekarun fara karatu, shekara 3, 4, zai fara bin yara makarantar allo, shikenan ba rijista ake yi ba, ko bai da allon ma kila malamin ma ke aje allon, in ya ga yaro bai da allo ya ɗauka ya bashi. Yanzu ba haka ba ne, registration ake yi, in ba a biya ba ko ransa za a yi. To haka haka haka, da haka zamani ya canza ƙwarai da gaske. Sannan ba wai maganan kudura madiya ba ne kawai, nawa nake da shi, ina da kuɗi, ina da ɗakunan da zan ba su kaza. Akwai abin da ya wuce wannan, shine lokaci. Yanzu da in ka kallace 'ya'yanka a cikin ɗaki ka raba su da duniya sai tarbiyyar da ka ba su. Yanzu duk yanda kake ƙara killace su a ɗaki ma, duk yanda suke ƙara zama exposed to abokan Hong Kong da Tokyo da New York da London da sauransu. Ya za ka yi da wannan tahaddin na social media? Yana buƙatan ka zama kana da 'ya'yan da kana da lokacin abuta da su, musamman a marhalar murahaka, lokacin da suka fara zama samari. Kana da lokacin da za ka zauna da su, ka yi fira da su, ka ba su shawarwari, ka ji matsalolinsu, ka ba su amsoshi daga khibra, ka san me 'ya'yanka suke ciki. Duka wannan yana buƙatan ka san irin yanayin size ɗin family da za ka iya riƙewa. Kowa yana da baiwansa. Har yanzu akwai wanda zai iya riƙe family mai 'ya'ya marasu iyaka. Har yanzu ba a ce babu ba, akwai, amma dai ni da kai kila ba mu da wannan da ƙarfin. Na huɗu, makarantun islamiyya. Ina ce makarantun islamiyya, yana nufin makarantun islamiyya da na allo da sauransu, makarantun da ba kuɗi ake biya ba. Suna da dauri mai girma a cikin al'ummar mu, duk da mun wofintar da su. Ina roƙon masu ɗan hali a cikinmu, masu ɗan hali a cikinmu, don Allah in ka koma garinku wannan weekends ɗin ko weekends mai zuwa, kai ko kafin ka koma, ka aika ka bincika wai wani hali islamiyyar unguwanku ke ciki, wani hali makarantar allon unguwanku ke ciki. Islamiyyar nan, kuɗin makarantar nan, ‘yan uwa, ₦200, 300 ne. Mafi yawan mu za mu iya ɗaukan nauyin ɗalibi 100, 200 a cikinsu. Ba a ce ka ɗauki 100,000 ko miliyan ko miliyan 2 ko 3 ka ba malam ba, a'a, biya wa yara kuɗin makaranta su zo makaranta, domin islamiyun nan abin da suke tare mana, abin da suke tare mana muna ganin shi kamar ƙaramin abu, amma ba ƙaramin wato fitina suke tare wa al'umma ba. In ba don su ba, waɗannan yaran a wannan lokacin da ƙila suna kwazazzabo wajen shaye-shaye, da ƙila suna can suna koyan munanan ɗabi'u. To ba mu da abin da ya rage mana bayan makaranta, masallaci, zawiya. Ba mu da wajen da kuma ka san yanzu yara ba su zama a zawiya sai dai inda makaranta a zawiya ta allo ko ta islamiyya. Saboda haka wannan makarantar islamiyya, don Allah kowace community, kowace unguwa su tabbatar kowane yaro an riƙe shi a islamiyyar nan da la'asar. Kar a ce an raina, ba abin da suke yi sai waƙe-waƙe da sauransu. A tasa su ma kawai a tsare su. Ba chatting suke yi a waya ba, ba kallon ƙwallo suke yi ba, ba wajen shaye-shaye suke ba, a tsare sun kaɗai alkhairi.
Balle za a sami alkhairan da za su ɗauka. Saboda haka, don Allah mu taimaki waɗannan islamiyyun. Abin da suke nema daga wajen mu abu kaɗan ne, mu ba su wannan kaɗan ɗin. Za mu iya, za mu iya. Ƙila in za ka ware islamiyyar unguwanku kana ba su 100,000, 100,000 a wata, ƙila ka gama da matsalarsu. Ƙila yara dalilin 100,000 nan yara 1000 ne za su yi karatu a wannan makarantar. Kar mu raina abin da suke yi, mu karfafe su. Abu na ƙarshe, na ƙarshe kuma na ƙarshen da gaske insha Allah, shine extramural classes da ake yi a unguwanni da ƙauye, garuruwa. Mu ƙarfafi wannan tsarin. Ba mu da abin da ya rage mana ya samar mana nagartattun ɗalibai a communities na talakawa, na talakawa, sai wannan extramural classes ɗin. Shi kaɗai ya rage. Makarantar boko ana dai zuwa a je a dawo don a sami kwali, amma ba za a iya kawwana kai yadda ya kamata ba in ba da taimako. Kuma waɗannan classes ɗin ba abu da yawa su ma suke nema ba. Abin da suke nema taimako daga wajen wakila bai wuce ɗan textbook, ɗan alli da blackboard, mu riƙa masu fentin blackboard ɗinsu sau ɗaya a shekara ko sau biyu ba, mu ba su wajen karatu. In muna da lokaci mu ma mu shiga mu karantar da yara. To wannan irin azuzzuwan, na je Zaria wannan karon, mafi daɗin abin da na gani, mafi daɗin abin da na gani, abubuwa uku, zan faɗi ɗaya. Wata community, wata ƙungiya ta matasa wadda suke da irin wannan extramural classes ɗin suka zo ziyara gare ni, suna faɗa min cewa a bara a duka arewacin Najeriya, yaron da yake da highest score a JAMB product ɗinsu ne, wanda su suka fitar ne a makarantansu. Baban shi bai da kuɗin sayan mashi textbook, bai je irin makarantar da 'ya'yanmu ke zuwa ko 'ya'yan wanda suka fi mu ba, ba a kashe masa miliyan kaza don yin karatu ba, amma albarkacin waɗannan classes ɗin ya zama shi yake da highest score. Har yanzu a bara best graduating student a chemical engineering a Jami'ar Ahmadu Bello ɗalibinsu ne, ɗalibinsu ne. Yanzu haka yana America, an ba shi PhD kai tsaye. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne, kuma babu hanyar da 'ya'yan talakawa na ƙasa ƙwarai za su taso su ɗaga a irin duniyar yau su yi gogayya da wato waɗanda suka je irin makarantun da 'ya'yan da yawa a nan suke zuwa, sai ta hanyar waɗannan extramural classes ɗin. Don Allah mu karfafe su, mu gina su, mu ƙara tallafan su. Waɗannan su ne abubuwan da na san akwai su a cikin communities. Bayan nan, ni ma 'yan nawa unguwar, don wannan 'yan wata unguwa ce ba tawa ba, 'yan tawa unguwar ni ma sun zo sun same ni. A al'adance mun saba duk mutum 10 da za su zo wajen mu, tara sun ɗauka mu Ɗangote ne ko BUA, kawai sun zo ba mu kuɗi ne kawai. Amma waɗannan suka zo, ga su bayan Allah almajirai, amma abin da suka zo mun da shi shine, mun zo ne mai maka albishir, mun yi mu ma tsari na akwai wasu yara da ake da wani tsarin ɗaukan tallafa musu a karatu, to mun yi mu kuma tsarin za mu riƙa bibiyan karatun waɗannan yaran, mu tabbatar sun yi abin da ya kamata, za mu riƙa karantar da su, za mu riƙa kaza haka. To waɗannan abubuwan kar mu raina su a cikin unguwanninmu. Iyaye su shek a ku yi haƙuri cikin taujihin ku ga almajirai, ku riƙa ba waɗannan matasan lokaci, ku riƙa jin me suke ciki, ku riƙa bibiyansu. Akwai almajiranku wanda suke da ido a waɗannan abubuwa, a sa ido. Gwamnati ba za ta iya ba. Abinda na fara magana da shi kenan, kuma abin da zan ƙare da shi kenan. Gwamnati ba za ta iya ba. Idan muka ci gaba da sanya wa gwamnati ido ta magance mana matsalolinmu, to lallai lallai Abin da yake faruwa yanzu na banditry, da abin da yake faruwa na kaso mai girma na 'ya'yanmu sun zama mashaya, da abin da yake faruwa a communities ɗinmu na batsala, lalacewar tarbiyyar yara maza da mata, wallahi ba komai bane akan abin da zai faru a gaba. Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akramakumullah, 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 akramakumullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato na fahimci akwai buƙatar abubuwa guda biyu. Abu na farko da na fahimta, na san da yawa sun fahimci haka, cewa wannan zaman zama ne da yake buƙatar alaƙa. Wato mu ce misali yana buƙatar zama da yawa ba guda ɗaya ba. Domin ana ƙara magana, abubuwa suna ƙara buɗewa, muna ƙara hangen matsalolinmu da kuma hanyoyin magance waɗannan matsalolin a cikin musamman garuruwan da muka fi sani, su ne garuruwan na arewacin Najeriya da halin da suke ciki. To lallai wannan zama ne da na fahimci kamar yana buƙatar zama da yawa da maimaita abubuwan da aka faɗi da ƙara buɗa su da kuma ci gaba da sauran abubuwan da za su suna nan tattare a musamman ga shi Maulana da muka nemi mana wannan muhadara. Ina roƙon abubuwa guda biyu zuwa ga ‘yan uwa, ɗaya ‘yan social media, ɗaya kuma jagorori. Mutanen mu ‘yan social media da sauran ‘yan uwa marubuta, ina roƙon mu riƙa cire nuktoti daga cikin wannan muhadaran, muna taimakon ‘yan uwanmu wajen maimaita masu, ko dai ta hanyar yanke bidiyoyin ko kuma ta hanyar rubutawa. Inda lokacin karatu ne, sai mu ce samar da ɗan rubutu na kira da samar da wani ɗan rubutu takaitacce da in an je irin wannan muhadarar nan gaba za a riƙa rabawa na waɗannan abubuwan da aka tattauna a kansu, saboda lallai a nawa fahimtar matsalolin mu 90 da wani abu cikin 100 yana cikin waɗannan abubuwan da aka tattauna, wanda kuma da za mu bi a hankali mu ba wa kanmu zuwa wasu shekaru, ko mu ba mu ga gyaran ba, in dai an tafi akan abubuwan da aka tattauna ɗin, lallai za a ga gyaran insha Allah. Shugabanni kuma ina roƙon abubuwan da Maulana ya buɗa mana ta hanyar wannan muhadaran, domin kafila da kamar wata ɗaya da ya wuce ta sanya wannan muhadara a matsayin topic ɗinta. Daga baya shugabanni na kafila suna shawara suka dakatar da yin wannan muhadara saboda mun fuskanci wato mafi yawan branches ba su ma fahimci me ake nufi da tsakanin raya majalisun unguwanni ba.
In ka cire ya kasa.
Wasu abin suke ɗauka kawai a yawaita majalisai a unguwanni da ake da, ko a yawaita har fahimta kusan sosai sai yau.
Ka cire wannan sai.
To amma ba irin wancan fahimtar da waɗansu suka yi ba, amma dai a fidda abin fili, a fito da abin fili cewa ga abin da yake nufi magance mafi kusan 90 da wani abu cikin matsalolin da nake ciki, to ta wannan hanyar. To muna roƙon shugabanni wanda suke jagorori na al'umma, tun daga limamai a zuwa shugabannin ƙungiyoyi, shugabanni na siyasa da sauran shugabanni na duka ɗan kowane irin shugabanni, cewa a koma a saurari wannan abin don Allah. Kowane jagora a gwargwadon abin da yake jagoranta da gwargwadon harshen da yake da shi na faɗa a ji, to ya ga ta ina ne zai iya farawa tun daga yau, ba sai gobe ba. Maulana ya mana wata lacca ba shekaru da dama, yana cewa ba abin da ya fitar da ɗan adam kaman sai gobe na a taswir, in an jima, in an jima, gobe zan yi, yanzu ne ya kamata a fara, ma'ana daga yau ne ya kamata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa, Allah madaukakin sarki ya sanya wannan karatun mutalan ne na gyara cikin abubuwan da suka dame mu a ƙasar mu, musamman a garuruwan mu na arewacin Najeriya, jami'in Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zan miƙa abin magana zuwa ga mai masaukin baki, babanmu, jagoran mu, al-Imam Al-Khalifa Sheikh Muhammad Abdullahi Suru. Ban sani ba ko muhadara tana buƙatar ta'aliki, muna tare da al-Imam Sheikh Rajab.
Izan to amma dai zan miƙa magana zuwa ga shugaban zama gaba ɗaya, shi ya san yadda ya kamata a yi. Insha Allah.
Na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abokina a nan, na ji yakan faɗi wata kalima wani lokaci: duk mutumin da aka ce ka ce, idan bai ce ba, wani lokaci zai nemi ya ce, ba za a ba shi damar ya ce ba. In ba haka ba, da sai in ce abin da aka gabatar ɗin nan ya isa, kuma ya kamata ce kowa ya fahimce shi a wannan guri, domin da Hausa aka yi. Duk mai jin Hausa ya kamata ya fahimci abubuwan da aka tattauna a kansu a wannan mazauni. To, ba a ji sosai ko? Ni ko na shi ba da ƙarfi a gurin ku. Ina fatan an fahimci wannan majalisi. In ku an fahimce shi yadda ni na fahimce shi, abu ɗaya ya rage aiki kawai. Don idan Prof ya ci gaba da wannan karatu har shekara mai zuwa, ba gobe ba, matuƙa ba aiki aka yi ba, ba zai yi amfani ba. Kuma muna gode wa Allah da samunsa a tare da mu. Muna gode wa Allah da baiwar da Allah ya yi masa. Muna gode wa Allah da fahimtar da Allah ya sanya a cikinsa, da jara'a. Mutum ya tsaya yi magana ko a gaban wa, matuƙar magana nan gaskiya ce. Domin mawaƙin Hausa na cewa mai tsoro baya gwaninta. Ko menene yake cewa? Wai kowa ne. Samun mutum da harshe da ilimi da ƙarfin halin faɗan magana ba ƙaramin taimako ba ne ga al'umma. Idan al'umma ta rasa shi, za ta samu koma baya. Zan ɗan kuma baya kaɗan, tare da cewa a cikin abubuwan da aka faɗa ɗin nan kowanne abin a yi magana a cikinsa ne. Amma na ƙarshe-ƙarshen nan, na ƙarshe-ƙarshen nan, bari na ƙarshe-ƙarshen nan, cewa ba a je makaranta kawai ba, a yi karatun, a yi shi yadda ya kamata, a fahimce shi, a kyautata shi. Hadisi manzan Allah ne: inna Allah yuhibbu man idza amila shay'an atqanahu. Allah yana son mutumin da idan ya yi aiki, duk abin da zai aikata ya kyautata wannan abu. Mun yi aikin hajji tare da wani saurayi, shi ma dai bai dai kai kaman Prof ba dai a wajen shekaru ga alama, saboda na ga Prof shi gemun farinsa ya fara yawa, shi wancan nashi bai fara yawa ba, yana da shi farin dai amma bai yawa haka ba, wataƙila ko kuma faɗi shi ne. Muna masallaci a Ka'aba, wani mutum ba Balarabe ba ne, amma ya ji Larabci kuma ya iya, kuma ya ji Turanci, ya iya Turanci. Ya gama da yadda muke zaune, ban san me ya turo shi ba, sai ya gaisa da mu. Ku daga ina muka gaya masa, sai ya jefa Turanci, sai wannan Prof shi ma sai ya karɓi Turancin. Bai kai minti 3 ba sai ya ce, miye sunanka? Sai ya gaya masa sunan. Ya ce yana da meeting da shi, ya karɓi lambarsa. Mutumin nan ya kira Prof ɗin ya fi a lissafa akan yana so da ya sake saduwa da shi domin su tattauna akan sha'anin Wata mas'ala wadda musulmi suke a cikinta a duniya. An san kowa ne furo ɗin nan? Shine Dr. Nura, Dr. Atiku Gusau. Shi Muhammadu Nura ya ji turanci ya yi masa abubuwan da ya tambaye shi game da sha'anin wannan fitinar da take faruwa tsakanin Iran da sauran, da amsar da ya bashi, sai ya ga dole akwai buƙatar su zauna su tattauna. Ba maganar yaƙin Iran da Isra'ila da Amerika ba, a wannan kan ba shi ana na ana yi ba, me zai biyo baya a nan gaba, kuma ta yaya za a yi mu fita cikin kangin da muke ciki na bauta? Ba mu kaɗai ba, har su ma, ba mu nan Afirka ba, ba a Najeriya ba. Yayi shi furadin bai so ya zauna da shi, yana tsammanin ko abin da ya shafi sha'anin Shi'a, abin ya fi ƙarfin maganar Shi'a. Da ya sama masa lokaci, mun zo masallaci, ya ɗauka sai ya bashi wurin da muke da shi, ya je inda wani wuri can suka zauna. Sun ɗauki tsawon zamani. Ni na ɗauka ma kamar ba zai dawo ba, ashe magana ce ake yi a can. An bi wasu hanyoyin da hankalinmu ma bai zuwa gurin, ta inda aka kama mu kenan, an fuskar da tunaninmu a wasu wurare na daban wanda ba can ba za in mun bi wannan in abin da yake faruwa har abada ba za mu dawo a cikin tunaninmu ba, balle har mu fanshi kawo mu daga kuncin da muke a cikinsa. Cewa dole ne yadda ya ga irin fahimtarsa, to dole ne shi ma ya siya mu wasu mutane ire-irensa, ya cusa musu irin wannan tunanin, kuma su tsaya su yi aiki akan haka, ba wai akan ƙasarsu ba, akan dukkan ƙasashen musulunci ma gabaki ɗaya. Kuma abin ba da faɗa ba ne ba fa, ba da ɗaukar makami ba ne, a'a, yadda muka ji karatun nan tun daga zamanin manzon Allah da abubuwan da ya kaka faɗin nan, to mu tunaninmu ya gushe a gurin. Abin da muka ɗauka kawai, za mu shiga masallaci mu riƙe carbi ko mu buɗe alƙur'ani ko mu bi dare, kawai a waye gari Allah ya ce mutanen nan duk ku mutu, ku mutu, kawai sai mu zo mu yi mulki ko kuma ya dawo a hannunmu. Kuma Allah baya yin haka, da yana yi da yawa manzan Allah haka, to bai masa ba. To tunda bai masa ba, kai kuma da wani addu'a zaka yi wanda Allah zai maka haka. Har baiti muke kawowa ma, wai shi wani ce arakum mulukal ardi, la ilaha illallah. Kawai hujja muke da wannan baiti. Shi ya ce mun gan ku ne, na gani ku ne sarakunan duniya, da wace hanya? To wannan karatun nan ba ka iya shi kaɗai ba ne, ba ka kyautata shi kaɗai ba ne, akwai manufar da ya kamata ka fuska.